Ga jerin manyan mutane guda 10 da suka fi arziki a jihar Katsina a shekarar 2025. A lamba na 10 muna da Alhaji Tijjani Hashim. Wannan bawan Allah yana da dukiya wa'anda kiyasinsu ya kai kimanin dala miliyan 200 har da 10. A lamba na 9 kuwa muna da Alhaji Lawali Daura. Wannan bawan Allah fitaccen ɗan kasuwa ne da dukiya wa'anda kimaninsu ya kai dala miliyan 200 har da 30. Kana a lamba na 8 muna da Alhaji Abdulaziz Yari. Wannan bawan Allah yana da dukiya wa'anda kimaninsu ya kai kimanin dala miliyan 300. A lamba na 7 kuwa muna da Alhaji Bello Mandiya. Wannan bawan Allah da dukiya wa'anda yawansu ya kai kimanin dala miliyan 200, ɗan kasuwa ne fitacce wanda aka san shi sosai ba kaɗan ba. A lamba na 6 kuwa muna da Alhaji Aliyu Musa, fitaccen ɗan kasuwa ne da masana'antu da kimanin daloli wa'anda yawansu ya kai kimanin dala miliyan 200 har da 50. A lamba na 5 kuwa muna da Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, ɗan kasuwa, haka zalika ɗan harkokin gine-gine da man fetur, fitaccen attajiri da kimanin daloli wa'anda yawansu ya kai kimanin dala miliyan 300. Sai a lamba na 4 muna da Alhaji Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina kuma ɗan kasuwa fitacce sosai ba kaɗan ba, da kimanin daloli wa'anda yawansu ya kai kimanin dala miliyan 500 daidai. A lamba na 3 kuwa muna da Alhaji Umaru Abdulmutallib. Wannan bawan Allah fa an ce shi ya kafa Jaiz Bank, fitaccen ɗan kasuwa ne kuma attajiri da dukiya wa'anda yawansu ya kai kimanin dala miliyan 500. Sai a lamba na 2 muna da Alhaji Isiyaku Rabi'u. Wannan bawan Allah fitaccen ɗan kasuwa ne kuma attajiri mai tashe sosai ba kaɗan ba, da dukiya wa'anda yawansu ya kai kimanin dala biliyan 1 har da ɗigo 6. Sai da ƙarshe a lamba na 1 muna da Alhaji Dahiru Barau Mangal. Wannan bawan Allah fitaccen ɗan kasuwa ne kuma yana ɗaya daga cikin jigajigan attajiran Najeriya da dala biliyan 2 har da ɗigo 2.